Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Duk yadda za a yi maka abu bai kai ‘'yan uwanka su yi maka ƙazafin cikin shege ba. Wasu lokutan nakan yi tunanin duk yadda Mufida ta sha baƙin cikin raping, a ƙarshe ta samu Dr. Sadiq ya so ta, ya wanke mata zuciyarta. Haka duk yadda Ahmad ya wulaƙanta Rauda, at last Ismail rescue haka. Duk yadda Nadiya ta sha criticism a society akan illegitimacy, at least Hashim ya aure ta. Haka Maryam, wani takaici ne bata sha ba a hannun Ahmad, amma ya canza mata. So kenan ita ma akwai ranar da komai zai canza kenan, yaushe ne lokacin to? Haka ta yi ta tunani har barci ya ƙara ɗauke ta. Ashe Big ne ya shigo gidan ya ga abin da yake faruwa. Yayye Abba ya daina duka na yaƙi. Shi ne ya fita ya kira Baba mai sunan marigayi, cikin sa'a zuwan su Kano kenan. Ya zo shi da Ummi suka tafi da ni zuwa asibiti. Na sha 'yan dubiya tun daga Majiya har dangin Umma na Kano. Ranar da na cika kwanaki 3 sai ga Momi, Fi, Salma da Anti Binta. Dama Ummi da Anti Rahila na gurina, sai Mama Talatu ita ma. Tunda suka shigo ban gaishe su ba, ban ma kalle su ba. Ina jin wani irin tsanarsa. Tsanarsu yana bin dukkan sassan jikina, ashe ba su da kunya har za su zo duba ni. Su ma su Ummi ba su ba su fuska ba balle wani abu, sai da suka zo za su tafi kawai na samu kaina da faɗin, "Momi, yadda kika yi min sharrin ciki, insha Allahu cikin zuri'arki sai sun yi abin kunyar da za ki gagara fita." Wani duka ta kawo Mama Talatu ta riƙe yayin da tare da faɗin, "Kada ki sake ki gigin dukanta, Allah ba zai bar ku ba, mugaye azzalumai. A nan ɗin ma sai kin ci zalunta, to tana cikin dangin uwarta. Za ki dawo gida ki same ni." Wannan karan Anti Rahila ce ta ce, "Kun dai yi asara, idan ta zo ki kashe ta." Suna fita sai ga yayan Hanif wanda dawowarsa kenan daga Abuja, sai yanzu ya samu labarin abin da ya faru. Gefe na ya samu ya zauna yana ta kallo na. Idanun shi kaɗai na kalla wanda tausayi na ne fal a cikinsu, sai ɗimbin soyayya ta da nake gani kwance. Amma shiru ya kasa magana, sai bi na da ido yake. Ummi da ke gefe tamkar ba mu take kalla ba, amma baki ɗaya hankalinta na kanmu saboda ta fara zargin akwai abu tsakaninmu. Ni ce ne ƙarfin halin murmushi na ce, "Yaushe ka dawo?" Kallo na yi sai na ga ƙwalla ta tare cikin idanun shi. Cikin raɗa ya ce, "Baby, sai yaushe? Idan abu ya same ki zan zama mutum na farko that you share abin da ke damunki, amma sai dai na ji bayan wasu kwanaki." Ɗan murmushi na ƙarƙaro na ce masa, "Look at you, ta ya zan faɗa maka bacin kai ba mai ƙarfi ba ne, kalli idonka, kuka kake so ka yi." Kanshi ya kawar gefe don da gaske mun manta da Ummi exist a gurin. Sai da ya mai da ƙwallar kafin ya ce, "Is that so? I mana, komai ya riga ya wuce, wata rana ba za su gani ba balle a ce na yi ciki ko? Shi ya sa ko da yaushe nake yin haƙuri. Kina da tawakkali. ‘Ya'yana za su samu uwa ta musamman a duniyar nan. I love you, Habibti." Gyaran murya muka ji na Ummi, tuni yaya Hanif ya fice yana sosa ƙeya, ni kuwa na ƙulle idona. Da da ta so ne mata bayani na ƙi, sai murmushi kawai ta ce, "Maji idan ta yi wari." Bayan wajen 3 hours sai na ji sallama an turo ƙofa, a hankali na dubi ƙofar. Farar mace kyakkyawar gaske, wadda shekarunta sun ɗan ja haka nan, cikin wani dakakken lace kofi. Kina ganinta kin san hutu, jin daɗi da kuɗi sun bala'in zauna mata. Ban san na miƙe na isa gare ta na rungume ta ba tare da sakin kuka. Ita ma rungume ta tana shafa bayana. Ummi da Mama Talatu suka miƙe a tare suka ce, "Kubura." Murmushi Umma ta ta janyo ni ciki suka gaisa. Ashe bata ce da kowa za ta zo ba, Abba Muzammil ya kawo ta da kanshi tare da su Budi ya zo ya duba ni. Na ƙi barin jikin Umma, ina jin tamkar tafiya za ta yi. Ban san yadda zan nuna muku farin cikin da na shiga ba. Uwa daban ce. Tare muka ci abinci, ta yanke min farce, sai na ji baki ɗaya ma duk ma na warke saboda babu inda ke mini ciwo. Sai da ta yi kwana 2 kafin ta tafi aka sallame ni. Abba ya zo ran da Umma ta zo da daddare, cikin sa Abba Nafi'u, Abba Sagir, Baba mai sunan marigayi, Ummi, Mama Talatu, ga kuma tsohuwa Nene. Ranar Abba ya bani tausayi. Yana shigowa na miƙe daga kwanciyar da nake na saki kuka ina faɗin, "Abba."
Wallahi sharri aka yi min Abba, wallahi ban yi ciki ba. Ko inda nake bai kalla ba sai ya fara tsugunnawa don gaida ni ne. Tashi tsaye mu gwada tsayi. Ƙaramin marar kunya. Dama na daɗe ina addu'ar ranar da za mu haɗu da kai, sai gashi ta zo. Matanka da ka bari suke azabtar da Hassana. Ka sani da Zainab da Ismail da Hassana gabaki ɗaya ‘ya'yanka ne, kuma idan ka wulaƙanta su, Allah ba zai bar ka ba. Sannan wannan yaron insha Allahu zai zama abin da kallon su idan ka yi sai ka yi kuka. Babu wanda ya hana ta saboda dama kowa haushin Abba yake ji. Dubiyar da bai yi ba aka yi fice. Ni ban sani ba ko ya ga Umma oho. Bayan na koma gida, saboda kowa ya ce a maida ni gidanmu su je duk abin da za su yi min su yi. A cewar su wahala ba ta kisa, in fact hakan ne ma zai sa na zama strong. Ummi ta so ta tafi da ni amma Abba Sagir ya ce a maida ni gidanmu. Bayan sati 2, ɗakin na kuma kalla a karo na babu adadi, shi kenan na tafi school, at least zan ɗan huta, jikina da zuciyata za su nutsu. Tuntuni na fito da kayana a bakin mirror na je na tsaya ina ƙarewa kaina kallon. Hostel wears ne a jikina red sai white hijab a jikina. Murmushi na kuma yi gani yadda kayan ya min kyau, jikina na da kallo ina kallon yadda nake buɗewa ta ƙasa amma ba ni da bust sosai. Kai ka ce ƙasan ba nawa ba ne, dama ba ni da ƙiba amma kuma ina da tsayi duk da ba irin mugun tsayin nan ba. Daidai yadda Allah ya yi min. Sai da na kulle ko'ina kafin na fito, duka 'yan gidan suna zaune a falo. Ina fitowa Budi da Big suka miƙe da yake su za su raka ni har Dutse. Dama tun na dawo daga asibiti na daina kula kowa a cikin gidan, hakan ya sa ko magana ba na yi musu. Hakan ya sa ko magana ban yi musu ba na nufi hanyar fita. Take Fi ta biyo ni, sai sauran ma suka biyo ni har bakin mota. Mommy ta ce, "Hassana, babu sallama za ki tafi?" Ban ce mata komai ba sai da Fi ta rungume ni tana faɗin, "I miss you wallahi, Allah ya bada sa'a." Ita ma banza ne mata dan bana tunanin muna da sauran abin da ya rage. Budi ne ya kalle ni alama ya min da na yi magana. Hakan ya sa na ce Allah ya ba mu alkhairi, na gode. Sallama suka yi min Muhammad da Rahama suna ta kuka saboda yadda muka saba da su. Cikin mota muna ta hira abin mu har muka je Dutse. Sai da muka fara biyawa gidan su Amra, Ummi da su yayan Anisa suka rako ni. Yayan Hanif baya nan ya tafi wani aiki so ba mu yi sallama ba. Haka na tafi. Sai dai yaya Anisa ta bani saƙon da ya bar min. Ban ma buɗe ba kawai na murmushi muka tafi. A Shuwarin main site ɗinsu yake, nan muka fara zuwa. Fence ɗin school ɗin milk ne da white sai portrait na student haka a lab suna experiment, a saman gate ɗin an rubuta Dutse Model International School. Ga bajo ɗinsu, school ɗin 2001 aka buɗe ta, best school a duka Jigawa. Dan lokacin farkon buɗe ta Indian da Pakistani sai Indonesian ne malaman. Sai da Sule Lamiɗo ya zama gwamna ya maida su garinsu saboda a cewarsa our teachers are also capable. Ciki muka shiga, kowane gini na cikin school ɗin sky blue ne saman, ƙasan kuma navy blue. Abin da ya fara ɗaukar hankalina shine wani building daga right hand gaban duka glasses ne, sama an rubuta "The world is a global village." A admin block muka yi parking, malamai uku ne na zaune, ɗaya kan rubber chair, biyu kan babbar tabarma. Baki ɗaya muka fito muka gaishe su. Na aka saka na buɗe kayana aka yi checking saboda su ba a zuwa da contraband irin su indomie, mai, magi da yaji. Ban zo da komai ba saboda Abba sai da ya yi min kashedi. Abin da ya bani mamaki ganin school ɗin tamkar an yi shara, babu kowa a ciki. Babu kowa a ciki, cike-cike aka yi kafin ɗaya daga cikin malaman ya yi kira a waya akan an samu newcomer. Muna hanya juyowa ya ce ma Ummi, "Hajiya, kin san site ɗinmu da ke Ibrahim Aliyu Bypass? Minista ta karɓa za a yi university a can, so nan shine new site ɗinmu. Sai dai ba mu kammala gini ba. Maza ne kawai, matan suna can primary wing." Kai ta gyaɗa ta ce babu matsala, na san inda take. Daga haka muka koma zuwa cikin gari inda muka samu wasu Christian teachers. Sai da muka gaishe su kafin suka ƙara min checking aka bani room a Block B, sannan na yi musu sallama suna ta cewa a yi karatu, Allah ya bada sa'a. Daga haka na shige ciki sai dai babu kowa, da alama student ɗin ba sa nan. Ɗaya daga cikin teachers ɗin ɗaya ta kai ni har hostel kuma har room. Ɗakin neat da irin bed an lailaye da bedsheet blue duka. Empty na ƙasa da ke can ciki na Saka katifata na gyara kayana. Ina zama na ji ana ta shigowa, sai surutu ake, wanda ya tabbatar min sun dawo. Roommates ɗina sun shigo baki ɗaya suna ta kallo na, ni ma kallon su nake. Sai ga wata ta shigo 'yar ƙaramar fara haka. Gurina ta nufo ta ce, "Ke ce Hassana?" Murmushi na ce, "I, ni ce." Hannu ta miƙo min, ni ma na miƙa mata, ta ce, "Am Sadiya Faruk. Aunty Precious ta ce na zo gurinki." Cikin jin daɗi na ce, "Na ji daɗi, ni ce. Nice meeting you." "Nice." Ta bani amsa kafin ta ce na zo mu je waje. Nan ta yi min bayanin Islamiyya classes na weekend suka je. Ƙofar block muka je, nan na ga mutane sama da 10 ana ta hira. Muna zuwa ta gabatar da ni a matsayin newcomer to their class. Na ji daɗin yadda suka karɓe ni. Muna nan zaune suna ta hirar malamin Islamiyyar su wai Musa Gilasai, suna ta dariya. Ni kaina da ban san shi ba sai da na yi dariya saboda yadda suke faɗa. Muna nan aka kira Magrib tare da Sadiya, Habiba, Nura muka je masjid, sannan muka wuce dining. A nan na haɗu da wata doguwa mai jiki ana ce mata Samu. A hankali na ɗan san wasu, muka koma masjid na isha'i, sai hostel na shirin bacci. Washe gari Sadiya room ta zo muka tafi class. Uniform ɗin yana da kyau, navy blue. Masha Allah kawai na ce saboda everyone was sparkling. Bus muka jira, a ce ita za ta kai mu can inda muka je jiya. A bus yawancin 'yan set ɗinmu ne, sai hayaniya suke, da alamu wata suke tsokana, don na ji wata na faɗin, "Ke kin san Abida?" Sai wata ta ce, "I, mun san Abida." Sai suka haɗa baki tare da faɗin, "Don Allah kira mana Abida mu saka mata suna Aisha." Sai suka saki ihu, ban hango wanda ake tsokanar ba, ni kam sarauniyar murmushi. Sai fama nake yi, wanda hakan ya sa mutane da yawa suka karance ni a hakan. Can wata ta ce, "Baba Faruk, mun samu newcomer ne." Sadiya da ke gefe na ta ce, "I, sunanta Hassana Adamu Majiya." Wata daban ta ce, "Sannu da zuwa Sparkle." Daga wannan lokacin Sparkle ya bi ni, in dai a model ne A to C class nake, downstairs ajinmu yake, Sadiya kuma tana D class upstairs. Da wata Khadija ganuwa ta haɗa ni muka je class. First period da second baki ɗaya chemistry. Wani Uncle Basi, idan baka nutsu ba ba za ka gane me yake yi ba saboda yana da tsamin baki. Class ɗin was lot of fun saboda yadda ana yin abu zai ce, "SS1, kneel down and don't waste my time quickly." A haka class ya yi over, muka je break, aka yi breakfast a dining, tea and bread. Na san na yi missing dishes ɗin gida, amma su ma cooks ɗin babu laifi. Suna yin ƙoƙari. After break, physics malamin Uncle Gerard baya dariya, irin fine Igbos ɗin nan ne. Akwai wata Mariya Lawal Hadeja da yake ce mata twin sister, a cewar su suna kama. Class ɗin was straight and serious, amma babu laifi na gane saboda kowa a ajin ƙwaro ne. Abin da na gane a school ɗin, school ɗin na da kyau. Last two period na dubi ta gefe na na ce, "Don Allah mene Afti? Five subject ne, za ki ɗauki ɗaya a ciki. Akwai agricultural science, further maths, food and nutrition, technical drawing, sai economics. Ki zaɓi ɗaya." Shiru ne kafin na ce, "Food and nutrition nake so." Wata da ke tsaye ta nuna min notebooks ɗin hannunta, da alama wasu take jira, ta ce, "Ummi, go and additional food and not class." Murmushi ta yi min muka tafi tare, haka ranar ta ƙare. Bus ta maida mu primary wing. Haka routine ɗin ya kasance, na sake sosai saboda idan kuna neman wadda school ta fi gida, wa'inda ake cewa college ta fi gida, to ni ce. Kwata-kwata ni ban yi missing ɗin gida ba. Sai su Yaya Hanif da Spudi. A haka ranar visiting ta zo, ban yi tunanin akwai mai zuwar min ba. Shi yasa na ƙi kiran kowa. Amma sai ga Ummi da su Yaya Hanif, Anty Rahila, Umma na da Abba Shatima. Gidanmu Budi da Big ne kawai suka zo as expected. Na ga gata, duk yadda na daure da za su tafi sai da na yi kuka saboda ban so ranar ta ƙare ba. Suna ta cewa wai kowa yana rama, amma ni ƙiba nake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci muka fara end of term exams. Makarantar baki ɗaya kowa karatu yake. Su junior three papers suke. A ranar muka kuma mu yi two papers a rana. Sati ɗaya muka gama, sannan muka fara satin zaman banza. Baki ɗaya satin ba mu.
Ba ma zuwa class, muna hostel, sai dai mu ci abinci, mu yi games da waƙoƙi da kiɗe-kiɗe, sai kuma sallah. Ranar na je Block A, na je ɗakin su Naji. Na tarar suna karatun Hausa novels, wannan shine first time a rayuwata da na ji ina son ji. Gefen Naji na zauna ana karanto mana Fuska Biyu. Littafin ya yi min, daga nan na fanjama na zama ogar kaina, har a class ana lesson ina karatu. Na zama expert a wannan gurin. Karatun da na yi ma ba za su ƙirgu ba. Wata ranar Wednesday ana wani program a kan child spacing da Muslim Corpers Association of Nigeria, Jigawa chapter suka haɗa a Dutse Polytechnic. Aka zaɓi class ɗinmu mu biyar. Ni, S. Bukar, Nadiya, na manta sauran biyun gaskiya, muka je lectures ɗin. Masha Allah kawai, amma muna gurin wata malama da niƙab fuskar da ta ce mu 'yan secondary ne, bai kamata a mana child spacing ba bayan ba mu san me aure yake faɗa ba. Wannan ya sa speakers ɗin da organizers aka ce za a yi organizing wani akan marriage. Da aka gama aka ba mu sai sunan Muslim muka taho school. Ranar Friday shine ranar hutu, kowa ka kalla murna yake idan ka ɗauke ni. Bacci ma nake abuna saboda ban ga dalilin da zai sa na kafa murna ba, hasali ma haushin hutun nake ji don ban ƙi mu yi ta zama a school ba. Sai wajen 7 house captain ta zo nema na saboda ban yi shara ba. Haka na tashi na ɗauki tsintsiya na share, sannan na je zan yi wanka. To school ɗin suna da ƙa'ida, ranar hutu so ake 7 an fita a hostel, hakan yasa da na je da ƙyar matron ɗinmu Mama Jebu ta bari na yi wanka. Ina gama shiryawa ana rufe hostel na fita, ai kuwa babu jira na fice, ina jin har na fara missing school. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.